Mu barkan mu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai suna Gentleman Update. Gwamnatin tarayya za ta karya farashin kayan abinci a ƙasar. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce tana yin duk mai yiwuwa don ganin ta fito da hanyoyi da za su karya da farashin abinci a wannan ƙasa. Ministan gona a ƙasar, Dr. Muhammad Abubakar ne ya bayyana haka ranar Litinin a Abuja. Ya ce gwamnatin ƙasar na sanar da halin da talakawa ke ciki da kuma irin tsadar farashin kayan abinci, kuma suna bin hanyoyi da za su sauƙaƙa wa al'umma wajen saukar da farashin kayan abinci. Minista ya ƙara da cewa ƙoƙarin da suke yi shine ganin 'yan Najeriya kowa ya ci abinci sau uku a rana ba tare da ya wahala ba. Taron da aka yi don gudanar da bincike akan al'amuran da suka shafi noma zai samar da hanyar da za ta sauƙaƙa wa jama'ar ƙasar na ganin cewa sun samu harkoki wanda za su gudanar da al'amuransu kuma su ci abinci sau uku a rana. Shin kuna ganin za a karya da farashin abinci a Najeriya kuwa, duba da yadda al'amura suke kasancewa? To koma dai menene, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan tsadar rayuwa. Ku danna mana subscribe a ƙarshe. Mun gode.